Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Wato kamar yadda na saba kawo muku ingantattun magunguna na musulunci da kuma na gargajiya, yau ma gani na zo muku da wata tsaraba, wato tsarabar maganin ciwon siga. Maganin ciwon siga a cikin sauƙi. Maganin ciwon siga a cikin kwana 100 da kuma maganin ciwon siga na kwana 30 insha Allahu. Kala biyu zan baku, ɗaya kwana 100 za a yi ana shansa, ba a tsallaken rana ko da guda ɗaya. Haka shi kuma ɗayan kwana 30 ake ana shansa, da izinin Allah ba a tsallaken ko da kwana ɗaya, ana samun sauƙi da yardar Allah, za a warke gaba ɗaya a rabu da ciwon siga. Wa'annan magunguna baki ɗayansu mujarrabin ne, ana warkewa a rabu da ciwon siga, an jarraba su kuma an dace cikin ikon Allah. To, abubuwan da za a nema a haɗa wannan na farko da zan baku na kwana 100, wato su ne kamar haka. Da farko za a shiga daji a nemo itacen ƙirya, sai a sassaƙo ɓawonta, sassaƙo ɓawonta. Sai a ƙara tsallakawa a je a nemo itacen faru, bishiyar faru, shi ma a sassaƙo bayan shi. Faru akwai baƙi akwai fari. To duk wanda aka samu daga ciki yayi, kada wani ya ji wanda ya san bambancin su ya ce wane irin faru, baƙi ko fari. To duk wanda aka samu daga ciki yayi, ko farin faru ko baƙin faru. Idan aka samo sassaƙen faru, sai a je a nemo sassaƙen, wato gata da suna danya. Danya wasu suna ce mata loda, wasu suna ce mata lulu, wasu su ce lula, wasu na ce mata danya. Nan yankin jihar Kebbi na ji suna kiranta da loda, da Sokoto da Zamfara duk na ji loda suke kiranta. Amma yankin wajejen Bauchi, Gombe, Katsina, Kano duk suna kiranta da danya. To ita ma sai a sassaƙo ɓawonta. Idan aka sassaƙo ɓawonta, kowanne daban za a yi garin shi. Sai a nemo kuma 'ya'yan gabaruwa. In aka ce 'ya'yan gabaruwa, wato na wayanda suke reto a sama a jikin gabaruwa idan sun bushe, ba 'ya'yan ciki ɗin ba masu ƙwaye-ƙwayen nan. Gaba ɗaya 'ya'yan laya-layan nan su ake samowa busassu su ma. Kowanne za a yi garinsa daban, abubuwan nan guda huɗu, wato danya, ƙirya, faru, kowanne an sassaƙo bayan shi. Ita gabaruwa ba bayanta za a sassaƙo ba, ita 'ya'yanta za a ɗebo. Sai a yi garin kowanne daban abu huɗun nan. Sai mutum ya auna yawansu. Wato idan ka sa misali cikin cokali goma goma kowanne, kowanne za ka sa kamar misali cikin cokali goma goma, in 20 20 ka auna, to kowanne in na farko ka auna cokali 20, to dukansu sauran guda ukun nan kowanne ya zama, wato sauran guda biyun nan kowanne ya zama cokali 20. Ita ban da gabaruwa, ita daban ake sa nata. Wato su ukun can, danya, ƙirya, faru. Idan ka sa cokali 20 na farko, to sauran ma duk ka sa cokali 20 20. Adadin su ya zama daidai da daidai, ka haɗa su guri ɗaya. Sai ka kawo gabaruwa, idan cokali 20 20 ka sa, ita gabaruwa sai ka sa cokali 15. Idan kuma cokali goma goma ka auna su sauran, to ita gabaruwa kada ta kai 10, ka sa 6 ko 7. Yawwa, garin 'ya'yan gabaruwan kenan da ka daka, duk za a tankaɗe shi ya yi laushi. To idan ka haɗe wannan haɗin, sai ka gauraye su, ka yi ta gaurayawa sosai, ka yi ta gauraya wa'annan garin, sai sun haɗu sun zama kala ɗaya. Yawwa, sannan yadda za a yi a sha shi, za a nemo ruwan tsari. Ruwan tsari, wasu suna ce masa ruwan ƙasari. To in an gane guda biyun nan yayi, in mutum bai gane ba bari na yi bayanin yadda yake. Za a samu gero, wato idan aka surfe gero aka bushe shi aka cire dusan nan, idan aka wanke geron, tsabar geron, wannan ruwan da aka wanke geron shi ake cewa ruwan tsari, wasu na ce mashi ƙasari. To wannan ruwan da shi ake shan wannan maganin. San samu idan kana da fridge, freezer, za ka iya ƙuƙƙulla shi kofi ɗaɗɗaya, kofin masu shayi, ka ƙuƙƙulla wannan ruwan ƙasarin naka a leda, kofi ɗaɗɗaya kana aunawa.
Za ka iya yin kamar ɗauri 10 ko 20, saboda ba sai kullum an sake yin surfe na gero an wanke a samu wannan ruwan ba. Kaga idan kana da freezer aka surfa kamar mudu 3 aka wanke shi, ya ishe ka ka ƙuƙƙulla shi ƙila na kwana 20 ma. Idan ka ƙuƙƙulla shi ka ƙuƙƙulla shi, a sa a freezer a aje. Kullum sai dai a ɗauko ɗauri guda sai a narka shi in yayi ƙanƙara ma kenan. Kaga zai kai har ranar da zai ƙare bai lalace ba in dai ana samun wuta. To sai a narka shi, idan ya narke sai a yi wannan ruwan nan, sai a ɗebo wannan garin maganin cikin cokalin cin shinkafa ɗaya, sai a zuba cikin wannan kofin ai ruwan nan, ruwan ƙasarin nan, sai a gauraye a gauraye a gauraye, sai mutum ya yi bismillah ya shanye. Sau ɗaya ake sha a rana, ko ka sha da safe ko ka sha da daddare ko ka sha da rana, duk yanda ka so. Amma kofi ɗaya ya ishe ka cikin cokali ɗaya kowace rana, kuma ba a son a tsallake tsawon kwana 100 a jere. To wallahi tallahi da izinin Allah in dai ciwon suga ne, insha Allahu ka sha na kwana 100 a jere yadda aka yi bayanin wannan maganin, to insha Allahu ka rabu da ciwon suga da yardar Allah, gaba ɗaya ka rabu da shi. Wannan magani mujarrabun ne. Magana nan da nake da ku ɗazun nan ma akwai mata da ta kira ni, wata baiwar Allah da ta yi amfani da shi kuma ta warke cikin ikon Allah, ta samu sauƙi. Na yi bayanin wannan maganin kwanakin baya a wani YouTube ɗina da ya lalace ya samu matsala. To amma gashi yanzu na sake dawo muku da bayaninsa ga waɗanda ba su samu ba. Kuma in san samu ne, idan ka yi amfani da wani maganin ko kuma in ka ci karo da wannan saƙo nawa, don Allah kai ma kai sharing ka tura wasu domin su amfana. Wannan shine na farko na kwana 100. Bari na baku na kwana 30 kuma wanda ake warkewa shi ma da izinin Allah. Kwana 30 ake ana shan sa a warke a rabu da ciwon siga insha Allahu. Wato shi wannan abubuwan da za a nema, da farko za a nemi ganyen runhu. To runhu dai da suna ɗaya na san shi, ban san shi da wani suna ba idan ba runhu ba. Shi runhu ana samun sa musamman a dajika, musamman yankin jihar Bauchi dai na san akwai shi, jihar Gombe akwai shi, Abuja ma ina ganin runhu. To akwai dai, ana samun sa dai a gurare da yawa a daji. Nan yankin Katsina duk akwai shi sosai cikin daji, mutane duk sun san shi dai da runhu. Ban taɓa jin wani ya kira shi da wani suna ba in ba runhu ba. To runhu ni dai ban taɓa ganin babban icen sa ba, amma za ka gan shi tsumangu tsumangu, ya fi zama kan dutse haka wani lokaci. Za ka gan shi tsumangu tsumangu dogi, ga ganye kuma sosai jikin shi. To wannan ganyen shi za a ɗebo. Idan an ɗebo shi tun daga daji inda aka ɗebo shi, kar a taho da shi a rana, in son samu ne a sako shi cikin buhu ko cikin wani abu. Yawwa, idan aka zo da shi gida sai a shanya shi a inuwa, kuma inda ƙadangaru ba za su tsallaka ba. Ba a son ƙadangare ya tsallaka shi, a shanya shi kuma a inuwa kan rana ta busar da shi. Idan inuwa ta busar da shi sai a yi garinsa. Idan aka yi garin ruhun nan aka dake shi ya zama gari, to sai a nemo kuma nonon raƙumi. Nonon raƙumi. Idan aka samo nonon raƙumi, wato idan aka samo nonon raƙumi, shi ma za a yi masa kamar yadda aka yi wa wancan ruwan ƙasarin. Wato shi ma za a auna kofi ɗaɗɗaya saboda kada ya lalace in aka aje shi tsawon lokaci. In ka ga dama za ka ɗaura ƙulli 30, kofi 30 na nonon raƙumin nan. Za ka iya ɗaura shi ɗauri 30. In ka ga dama ka yi 10 kafin ka samo cikon. Duk yadda ka same shi dai haka za ka ɗaura shi, amma kofi guda guda na masu shayi cikin kowane kofi ɗaya. Wato sai ka shirya kayanka a cikin firij don kar ya lalace. Kullum insha Allahu ka ɗauko ɗauri guda ka juye shi a kofi. Sai ka ɗebo cokali ɗaya shi ma na garin ganyen runhun nan. Sai ka zuba cikin nonon raƙumin nan, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, sai ka yi bismillah ka shanye. Kullum sau ɗaya ake sha shi ma, ko da rana ko da safe ko da daddare. To shi kuma kwana 30 shi ma ba a son a yi tsallake. To da izinin Allah, da izinin Allah, cikin ikon Allah, wallahi tallahi ana rabuwa da ciwon suga kwata-kwata ya fita a jikinka, ka zama baka da shi. In dai ka sha shi na tsawon kwana 30, maganin ciwon suga ne ingantacce, ingantattu guda biyun nan na baku fi sabilillahi. Kuma idan aka sha kowane irin magani muka bayar, aka yi amfani da shi, aka dace, aka samu waraka, Allah ya ba da sauƙi, to da Allah a daure a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaka domin nuna godiya da farin ciki ga Allah da ya ba da lafiya. Domin neman ƙarin bayani akan wannan magani ko kuma tambaya akan wata matsala ta daban, za a iya kira na a wannan lambar waya tawa 080 3647 2402, ko kuma a tuntuɓe ni ta WhatsApp akan wannan lambar waya.
Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa mu sake haɗuwa wani karan. Kuma da Allah ku danna mana subscribe, muna barar subscribe daga gare ku a wannan channel ɗin namu Gyara Kayanka, wato Musa Gyara Kayanka TV. Muna buƙatar subscribe ɗinku. Ku danna ƙararrawar sanarwa kuma domin samun ingantattun magunguna daga gare mu. Daga zarar mun ɗora akan YouTube mun yi bayanin su, za a sanar da ku kai tsaye ba da wani jinkiri ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.